Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi, 7 ga watan Disambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau, ka sani an murza wasanni daga sassa daban-daban nahiyar Turai, musamman ƙasar Sifaniya da ƙasar Ingila, wanda a nan an yi ba ta kashi ƙwarai da gaske tare da yin kare jini biri jini a cikin jerin wasannin da aka fafata. Tunda ka sani gasar ajin Premier a nan ne aka fi murza wasanni, wanda dole mu ba da hankalin mu 100% domin ganin cewar mun warware bayanai kan waɗannan wasannin. Ko shakka babu, akwai bayanai ƙwarai da gaske. Arsenal, ka sani ƙwarai da gaske, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton ta mata naushi a mintin ƙarshe ga Jinwa Everton. Aston Villa ta mata naushin mintin ƙarshe a karawar da suke a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda 'yan adawa sun tafi murna kafin su dama a karkare wannan wasa sakamakon cewar mintuna sun karkare gabaki ɗaya. Alƙalin wasa ya tashi wannan kara, aka bar muga bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a cikin takaici, yayin da 'yan adawa suke ci gaba da murna bayan wannan sakamako. Za mu dubi bayani kan karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu Aston Villa a gasar ajin Premier, tunda na ji a gari bayani ake kawai ana cewar cash ya samu available ta ko ina. Ni ma na bincika kuma na samu wannan kashin. Kwarai ku da gaske mun bincika mun same ta 100% a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Arsenal, amma ba damuwa, za mu je sansanin Arsenal din mu karɓi cash ƙwarai da gaske kafin kuma mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Alhajin Allah, a sansanin Liverpool tashin hankali ake, rikici ya balle gabaki ɗaya cikin sansanin wannan ƙungiya, musamman bayan Muhammad Salah ya fito ya jawabi saboda ya fafata wasanni guda uku yanzu akan benci a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ka sani bai taka wato wasa daga mintin farko ba karawar da suka ƙwarai da gaske da West Ham United, kazalika haka zalika wasan da suka murza da Sunderland, ga kuma wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United a gasar ajin Premier. Salah ya fito ta inda ya shiga ba ta yake fita ba, ya soki mahukunta a cikin sassanin ƙungiyar, ya soki mai horaswa Arne Slot, kuma da bisa ga dukkan alamu idan ya tafi gasar cin kofin nahiyar Afirka dawowa ma fa ba zai ba. Za mu dubi bayanai dalla-dalla a cikin sansanin wannan ƙungiya har ma da karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United insha Allah a cikin wannan faifan bidiyo. Kafin mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wacce cikin sauƙi ta murƙushe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland, cikin sauƙi ta kwashi maki uku a wannan kara. Za mu dubi bayanai mu ga yadda ɗan wasa Rayan Cherki tare da shi da Phil Foden suka taka muhimmiyar rawa domin tallafa ƙungiyar ta City ta kwashi maki uku a cikin muhimmin wasan da suka murza, domin ganin cewa sun ɗinke tazara tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Daga nan kuma tabbas muna ɗauke da bayanai karawar Chelsea da AFC Bournemouth, wanda ka sani wannan wasan an karkare shi ne babu ƙwallo a raga, wanda wani matsala ne za mu duba a cikin sansanin ƙungiyar Chelsea bayan wannan sakamako na wasa da suka samu. Ka san Abubakar Umar ɗan Kanki ya zo yana ta miƙo wai saƙon ta'aziyya da jaje ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, bai san shi ma nasa yana nan yana jiran sa ba. Haka nan yana ji yana gani ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth, Chelsea bata iya zara mata ƙwallo ko guda ba, ƙungiyar da take gwagwarmaya a wannan mintin har aka tashi a wannan kara. Za dai mu dubi bayanan dalla dalla a cikin wannan faifan bidiyo. Alhaji Allah, idan ka kasance tare da ni. Dole mu nausa ƙasar Spaniya, tunda ka sani a ranar Lahadin nan wasa guda ɗaya tak za mu mai da hankali a kansa, karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Celta Vigo a gasar cin kofin La Liga da misalin ƙarfe 9. Amma kafin wannan akwai wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta murza a ranar Asabar da ta gabata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis a wannan gasa. Barcelona a wani mataki kana iya cewa ta ba da ruwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo. A wani mataki kuma, musamman ƙarshen wannan karan, kana iya cewa ta dai haye rijiya da baya, ta samu sakamako, shikenan an wuce wajen wannan wasa da suka murza ƙwarai da gaske. Za mu dubi bayanan dalla-dalla. Za mu warware bayanai gabas, yamma, kudu da arewa a cikin wannan faifan bidiyo kan al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ko shakka babu a gasar cin kofin La Liga. Amma a wannan matakin, a wannan mintin da ake na rayuwa, dole ne mu koma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal mu faro bayanai. Akwai mutane ƙwarai da gaske wanda suka taka muhimmiyar rawa bayan wasanni da aka murza ko shakka babu a gasanni daban-daban. Tunda ka sani Barcelona ta yi nasara, shi yasa Saminu Ibrahim, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, baban gida Dida, shi ma mutanen ƙungiyar ta Barcelona, har da Ahmad Shehu wato Bayaji Puyol, mutanen mu na jihar Bauchi ƙwarai da gaske, duk sun turo sakonnin su, muna godiya 100% bayan nasarar da Barcelona ta samu a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma kafin sannan akwai bayanai a sansanin Arsenal.
Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila dole ne za mu dangana. Shi yasa Umar Mu'az na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid yake babu sulhu tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, dan haka murna suke na wannan rashin nasara. Shi yasa turo saƙon sa yake in sha ruwan sanyi in ka bane nake. To shikenan, duk da sanyi ya zo dole aiki da wannan ruwan sanyi, tunda su Kabiru direban tirela da Kabiru, wato Kabiru Karama, duka sun watse a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Ni kan idan kun ga sarkin yaƙin Arsenal Yusuf ku ce ina gaishe shi. Eh, yau dai bai kira ni ba jiya gaba ɗayan ga maka. Abun mamaki fa na gama. Abun mamaki wa Yusuf bai kira ni ba. Saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ta shirya musu tsiya a mintin ƙarshe a wannan wasa da suka murza. Babana, Arsenal fa tun daga mintin farko na wannan kara nace idan sun yi nasara a wannan karatu taimako ne irin na Ubangiji. Saboda yanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ta saka kuzari a wannan kara, ta saka jiki, aka taka tare da su tun daga mintin farko a wannan kara. Duk da mintunan farko na wannan wasa sun kasance jerin ƙungiyoyin guda biyu kowa a cikinsu ya zo da niyyar ya tare abokin karawansa a gida ne da kyau, wannan press ɗin a turance. Kowa ya tura abokin karawansa da kyau, an yi da tafka kurakurai, amma sai dai ƙwallaye ba su shiga raga ba a waɗannan mintunan farko a wannan kara da suka yi. Babana, dama na ga maka Aston Villa ko gwagwarmaya suke a gidansa nan taka musu birki yana da matuƙar wahala. Ba da wahala ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa a wannan gidansa yana da matuƙar wahala, balle a ce suna kan ganiyar su. Ai shi yasa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal bata gane komai ba a wannan kara mintuna 45 na farko na wannan wasan. Wala sun ji jiki, sun sha wuya 100% yadda aka taka tare da su a cikin wannan kara. Ka san me yanayin wasan yadda yake tafiya? Ina kallon ƙwallon ina ganin alamun cewar Arsenal ba za su yi nasara ba, musamman la'akari da irin kuzarin da ita ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa take da shi gaskiya. Ni shine abin da ya fi ɗaure min kai. Saboda ta yaya za a ce ƙungiya tana taka wasanni a irin matakin da Arsenal take taka, amma sun fi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kuzari 100%? Wala suna da kuzari wuce tunanin ka. Ban sani ba ko dan ba su fara kakan wasa a haka ba ne ko shine, ko kuma a dama sun ajiye kuzarin domin ganin cewa sun kashi a wannan minti ne. Amma wannan magoya bayan nasu ma kaɗai da suke filin wasa na Villa Park ɗin nan, yanda suke ihu a kowane minti suna ƙara ƙwarin gwiwa wa jerin 'yan wasan su, ka sani dole zaka fuskanci irin wannan ƙalubale a cikin sassanin wannan ƙungiya. Da na kalli togar Arsenal sai na fara nazari, na ce to wai ma tun a mintin farko me yasa mai horoswa Mikel Arteta ya fara dan wasa Eberechi Eze a wannan gurbin na ɓangaren gefe? In har ba za ka saka shi a tsakiyar fili ba, ni fa a nawa ganin ya jira kawai ya zauna ya kallo. Dan magana ta domin Allah shine ko a yanzu haka a matakin da ake Arsenal, ina cikin kallon wannan ƙwallon nake nazari nake Martin Odegaard shine mutumin da aka shirya wannan tawaga saboda shi. Eberechi Eze bayan ƙwallayen da zira guda uku a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Tottenham da tallafin zira ƙwallo da ya bayar a cikin karawan da suka yi da Bayern Munich, ba wani abu da zaka iya tunawa ka ce gashi Eberechi Eze yayi. Amma idan ka zauna ka kalli zunzurutun ƙwallo da ake buga Arsenal, zaka ga irin guduma muhimmiya da Martin Odegaard yake ba wannan ƙungiya, saboda shi ya iya zunzurutun ƙwallo, yana kuma da ilimin da zai sauka a haɗo ƙwallon tare da shi a shirota, ba wai harin zira ƙwallo iya taimakawa wajen bayarwa kuma ba zira ƙwallon kaɗai iya raga ba. Kisa nake maka yana da abubuwan da ake bayarwa daban-daban a cikin sassanin wannan ƙungiya wanda dole ne buga. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ko na minti guda bata ba da dama wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta sha iska ba. Kuma wannan kuzari da suka saka shine abin da ya sauya fasalin wasan gabaki ɗaya. Saboda Mikel Merino da shi da Eberechi Eze gwagwarmaya gabaki ɗaya suka a wannan kara, yasa ban ji mamaki ba da aka da daga hutun rabin lokaci da mai horoswa Mikel Arteta ya sauyi, ya cire ɗan wasan guda biyu ya sako Leandro Trossard da shi da Victor Gyökeres. Ka dai gani kafin hutun rabin lokacin ɗan wasa Eberechi Eze shine ya tsaya cak, ɗan wasa Matty Cash yana bayansa ya manta ma gaba ɗaya kawai tsaya na kallon sa, kuma da aka saro ƙwallon ɗan wasan ya fita da mugun gudu ya je zira wannan ƙwallon raga. Babana, a wannan wajen rataye raye ya rataye raye ne kawai ƙwallo a tsakanin kafafuwan David da babu wani abu da isai. Billahi lazi ƙwallo kawai ta shiga zare, magana ya riga da ya ƙare. Amma kaga shigar Leandro Trossard, kuzarinsa da yake bayarwa, rawar gani da yake taka a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, musamman a muhimman lokuta da ƙungiyar take buƙatar ɗan wasa ya taka rawa, ya shigo ya taka wannan muhimmiyar rawa. Ya zura ƙwallo a raga a cikin wannan kara, wanda a wannan kakan wasan duka ƙwallayen da ɗan wasa Leandro Trossard ya zira, ya zira ne domin ganin cewa ya saka Arsenal a gaba a wasanni a gasar ajin Premier, ko kuma ya warware musu ƙwallo bayan an shiga gaban su a wannan gasa, kamar da bayanai suka tabbatar. Hasali shi ya nuna maka mahimmancin ƙwallayen da yake zira Arsenal. Kashi 64 na ƙwallayen sai dai zira sun kasance ƙwallaye ne wanda suke sauya fasalin wasanni da Arsenal take fafata.
Ko ya zira ya saka su a gaba, ko ya zira ya warware wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ƙwallo da aka zira mata domin ganin cewa an shiga gabanta, wanda hakan yana nufin ƙwallo 16 kenan daga cikin 25 da ya zira wa ƙungiyar, kamar da bayanai suka nuna. Hasali a cikin sansanin ƙungiyar babu wani ɗan ƙwallo wanda ya zira sama da ƙwallo 20 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da yake da kashi 64 na ƙwallayensa suka kasance masu muhimmancin wannan ƙungiya. A nan kana iya cewar sauyi mai kyau mai horoswa Mikel Arteta, ko shakka babu, dangane da yanayin yadda abubuwa suke tafiya a wannan kara. Daga nan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta yi ƙoƙari na ganin ta yamutsa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, na ganin sun murƙushe ƙungiyar ta Aston Villa, na ganin cewar sun tabbatar da cewar sun samu nasara a wannan kara. Don ko shi da kansa Mikel Arteta ya bayyana cewa bayan ƙwallo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ta zira a wannan kara wajen warware ƙwallo na farko da ƙungiyar ta Aston Villa ta zira, ya ji a jikinsa cewa a wani mataki ƙungiyar ta Arsenal za ta samu nasara a cikin wannan kara, saboda dama sun saba, dama sun saba. Amma kuma Aston Villa sun zo da nasu shirin wanda Arsenal ba ta taɓa ganin irinsa ba. Ban taɓa ganin ƙungiyar da ta ɗauko salon da take buga shi tun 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 ta kashi ta tunkari Arsenal da shi ba sai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. Sun nuna kuzarinsu, sun nuna kuma ba sa tsoro. Kai, a lokacin da nake tunanin Arsenal ya kamata ce sun shaki Aston Villa, a lokacin Aston Villa suka fito. Fitowa suka yi suka ce ƙarya ne, sai dai a taka tare da mu a wannan wasan, kuma duk abin da ya fara ƙarshe ba za mu yi nadama ba, saboda mun buga ƙwallon da muka saba buga, ba wai mun ji tsoron ku ba ne. Abin da suka fito suka buga kenan. Wallahi suka shaƙe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, hari kawai suke kaiwa, hari kai ko kanka ka sani ko a wani lokaci za a zo matakin da dole Aston Villa za ta zira ƙwallo a wannan kara sakamakon hare-haren da suka dinga kai a wannan kara. Ka sani kawai za su zira ƙwallo, sai dai wani rabo kawai, rabo ya rabo, shikenan ƙungiyar ta Arsenal da tsira da wani ba wannan wasan. Amma ban ji mamaki ba da na ga wannan ƙwallon ta shiga, yasa idan kana bibiya na a shafin Facebook zaka kawai na fashe da dariya kawai bayan wannan ƙwallon ta shiga zarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ƙwallon da ɗan wasa Emiliano Buendia ya zira a cikin ragar ƙungiyar. Yan adawa su Umar Ma'az sun tafi murna ƙwarai da gaske, kafin su damu an tashi a wasan ba sani ba, sun da kawai sun ga ana ta jawabi ne na gargare wannan wasa gabaki ɗaya, ko shakka babu, saboda wannan rashin nasara da Arsenal ta yi ba ma rashin nasara ba ne kawai, ƙwallon da aka zira musu wannan na mintin ƙarshe shine fa komai takaici, ko shakka babu, la'akari da ababen da suka faru a cikin wannan kara. Babana, yanzu babbar matsalar Arsenal ita ce wasannin da suke buga a wajen gida. Akwai matsala. Yanzu na san ban na ji mamaki ma da har aka kai wannan lokacin yanzu haka tsakar dare da nake bayanin nan da Mubarak bana na Maiduguri bai kira ni ba. Wallahi tallahi na ga maka, har yanzu abin ya matuƙar bani mamaki, saboda dama zai ce ai ya gaya mun Arsenal suna ƙoƙarin bani kunya. Karawa da Sunderland a wajen gida da suka yi 2-2 aka tashi, karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wajen gida suka yi 1-1 aka tashi, karawar da suka yi yanzu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa a wajen gida, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ta doke Arsenal, wanda haka yana nufin wasanni guda uku kenan a jere a wajen gida. Arsenal maki 2 kacal ta ɗauka daga cikin tara da ya kamata a ce ta ɗiba, kamar yadda bayanai suka tabbatar, kuma su ake fara zira wa ƙwallaye a waɗannan wasanni gabaki ɗaya. To, mataki na farko, matsala na farko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kenan yanzu haka mutum da akwai matsala, akwai matsala. Ya kamata su shawo kan wannan ƙalubale yanzu yanzu ne ba tare da ɓata lokaci ba. A wani mataki ka gani ina ƙoƙarin yi musu uzuri, musamman in kai la'akari da kuzarin da aka saka a cikin wannan wasa aka buga shi, saboda in ka dubi wasannin da Arsenal ta murza a baya bayan nan ba tare da samun wani isasshen hutu ba, dole ne ka fahimci cewar dama idan har aka samu ƙungiya wadda take da isasshen kuzari a jikinta suna iya bada irin wannan matsala wa Arsenal. Ka dubi karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham bayan hutun wasannin ƙasashe, karawansu da Bayern Munich bayan wannan lokacin, karawan da suka yi da Chelsea bayan nan, ga Brentford su ma sun ba da wahala wa Arsenal din, sun matuƙar ba su wahala. Ka san wannan nasarar da suka samu sun same ta ne kawai sun dingisa suke nan suka haye rijiya da baya, magana ya riga da ya kare. Sai yanzu da suka je kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, wanda tun daga mintin farko suka saka yaki a cikin al'amura, suka falle adduna, suka bi ƙungiyar ta Arsenal, a ƙarshe suka musu sara har guda biyu a kai kuma suka kashe su gabaki ɗaya. Wala sun karsu an shiga uku sun ƙarshe, shikenan abin da suka musu kenan. Mai horaswa Mikel Arteta na Arsenal ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta ma ba da damammaki guda biyu da ya kamata a ce an zira mata ƙwallo an doke ta a wannan wasan kafin ƙwallon da Buendia ya zira a cikin ragar wannan ƙungiya. Na ce to shikenan, yanzu mai nazari kan ɓangaren tsaron bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal bayan wannan kalamai na mai horaswa Mikel Arteta. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal dai, magana ta domin Allah, a halin yanzu wasannin su guda biyar da suka gabata an zira musu ƙwallo a huɗu daga cikin waɗannan wasannin. Kuma ba wai za ka kalli ɓangaren tsaron bayan ka ce ba su saka jiki ba ne ko ba su sa kuzari ba ne ko kuma ba su yi aikin su ba ne, babu yadda suka iya.
Yauwa, kawai kowane ɗan ƙwallo akwai irin abin da zai iya baka, kuma abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ta ba Arsenal, 'yan wasan ta na baya da take da su a halin yanzu ba za su iya taka tare da wannan abin ba. Kawai shine zancen gaskiya guda ɗaya da zan gaya maka a wannan mintin. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wasannin su da kaji kamar da na faɗa a guda biyar da suka gabata, an zira musu ƙwallo a huɗu daga cikin waɗannan wasannin tun da ɗan wasa Gabriel ya tafi rauni a cikin sassanin ƙungiyar. Mu da maganar rauni yanzu. A wasannin su guda 17 da suka gabata, dan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ƙwallo aka sara musu uku daga cikin waɗannan wasanni 17 da Gabriel yake ƙungiyar yake taka wasa, kamar da bayanan suka tabbatar. Kaga bambancin? Kaga bambancin? Amma kuma idan muka ce za mu ɗora alhakin a rashin Gabriel shi kaɗai, za mu nuna cewa kamar Aston Villa bata taka rawa wajen haɗa damammaki masu nagarta ba ne. Saboda alƙalmar ƙididdiga sun gaya mana cewa Aston Villa ta haɗa damammaki masu nagarta har wanda sun kai matakin ana tsammanin Aston Villa ta zura ƙwallo 2.22, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba a wannan karan kawai jiki suka ji, kuma Aston Villa ce ta ba su wuya kawai shikenan. Magana ya riga da ya ƙare. Sun gasa musu aya ne kawai a hannunsu, babu yanda suka iya, kawai sai dai haƙuri shikenan. Wala kuzari aka fi su baki ɗaya, kuma tawagar 'yan wasan Arsenal kuma so a gaji suke, raunukan 'yan wasa musamman ɓangaren baya ya musu yawa, ko ana so ko ba a so haka lissafin yake. Ɗan wasan gaban nan bayan Trossard da Bukayo Saka, sauran kwandon shara za ka kai su ma. Mai Gyökeres. Gwamma gwamma Mikel Merino wannan karan shine ɗauke wuta saboda an sa kuzarin da ya fi ƙarfinsa, amma wannan Gyökeres kai, Gyökeres yana ƙwallo kamar ana buga wani ƙwallon anguwa ne, irin a zo a buga ƴar wildan tanki ko a tafi gida a samu na wanka ɗin nan, irin ƙwallon da yake buga kenan. Ban ga amfanin sa ba a sansanin Arsenal yanzu haka gaskiya. Ban gani ba. Kawai dai kai dai yana buga ƙwallo shikenan. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal mai horas da ita Mikel Arteta ya bayyana cewa suna cikin takaici sakamakon wannan rashin nasara da suka yi. Ya bayyana cewa sun fara mintuna 45 na biyu da kyau a wannan kara, inda yake tabbas ya ji a jikinsa cewa a wani mataki ƙungiyar tana iya samun nasara la'akari da yadda suka fara wannan wasa. Yace ƙungiyar ta samu damammaki ƙwarai da gaskiya guda biyu da ya kamata ce sun zira ƙwallo amma ba zira su ba. Arteta ya bayyana cewa ƙungiyar ta Arsenal sun jera wasanni 18 ba a doke su ba a gasanni daban-daban, amma kuma in ka duba tazaran da ke tsakanin su da ƙungiyoyi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila babu yawa. Yace dan haka bayanin kenan guda ɗaya da zaka duba ka gane irin wato gwagwarmaya da ake a gasar ajin Premier da kuma ɗumin wannan gasa, a cewar mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin a daidai wannan lokaci. Arteta ya bayyana cewa yanzu lokaci ne da ya kamata su fara nazarin yadda za su da kan matakin nasara, a cewar mai horaswa, kuma ya bayyana cewa suna da dalilai masu kyau a hannunsu wanda za su taimaka musu domin ganin cewa sun da matakin nasara. Yace in kai la'akari da rawar da 'yan wasan suka taka a wannan karar Aston Villa da kuma wasanni da suka fafata masu ɗimbin yau a kwanakin da suka gabata, da za ka fahimci irin wannan ƙalubale da Arsenal ta fuskanta a wannan kara, kuma za ka gane cewa suna kan mataki mai kyau domin ganin cewa sun da matakin nasara. To shikenan, mun ji, mu dai gani a ƙasa shine damuwar mu a halin yanzu kawai Arteta. To shine kare abin da za mu ce, amma fa alhajin Allah, bakin da mutane suke yi musu yanzu gaskiya fara kama su. Dan dama an ce mu jira Disamba, a za a ce mu jira watan Janairu za su faɗo. Za su to yanzu tazaran maki 2 tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Kuma ko ka ki ko ka so, billahi lazi yanzu haka City dole za ta sanya matsin lamba akan Arsenal, saboda Arsenal abin da zai dinga a zuciyarsa ali yanzu shine shekarun baya abubuwan da suka faru, yanda City ta dinga murƙushe su, tana makure su, tana matse su har suna ba su kyautan kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To mu dangana sansanin City a yanzu mu ji shinya aka suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sunderland, wacce a daidai wannan gabar manyan kungiyoyi suke shan wuya a hannunta, amma banda Manchester United. To maki 2 yanzu haka alhajin Allah tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Manchester City a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bayan City ta samu wani nasara wanda yake cike da kwanciyar hankali akan Aston Villa da ci 3-0 a wannan gasa na cin kofin mai Premier ta ƙasar Ingila. Babana Rayan Cherki shine mutumin da ya jagoranci wannan nasara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta samu, dan ya taka rawa gaskiya. Shine mutumin da yafi kowa yanka abokan kara, shine mutumin da yafi kowa haɗa damammaki, shine mutumin da yafi tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City wajen tare gida kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ana tsammanin ya ba da tallafin zura ƙwallo 1.21, kuma ya ba da tallafin zura ƙwallo biyu kamar yadda bayanai suka tabbatar, inda ya taɓa ƙwallo sau 111. Babana, wannan cikakkiyar rawa ne, shine abin da ɗan wasa Rayan Cherki ya taka wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wannan karan, ko shakka babu. Ya ba da tallafin zura ƙwallo guda biyu. Ya bar shi yasa da aka tashi sauya shi, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kowa tashi ya tsaya kan kafarsa, suka kuma tafa rawar da wannan ɗan wasan ya taka.
Har zaka tambayi kanka a wani mataki ba ya aka Rayan Cherki ya fafata wasanni guda biyar kacal wanda ya fara su a cikin sassanin wannan ƙungiya, ya kuma ba da tallafin zira ƙwallo guda biyar kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kuma da a ce Tijjani Reijnders da shi da Erling Haaland sun yi amfani da damammakin da ya ba su ta hanyar da ya dace, da yanzu muna zancen tallafin zira ƙwallo huɗu ne, kuma City ta zira ƙwallo biyar a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland. Ka san me? Wannan karawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City sun taka rawa cikin kwanciyar hankali. Bayan ƙwallo na farko da Ruben Dias ya zira ƙungiyar ta Manchester City, daga nan fa shikenan. Ƙungiyar ta Manchester City sai ta koma buga ƙwallo da wani kwanciyar hankali tare da ƙwarin gwiwa, la'akari da irin wannan rawa da suka taka. Duk da bayan hutun rabin lokaci, idan har ka bibiyi wannan wasa, zaka ga akwai lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ta ɗan matse City, tana ƙoƙarin zura ƙwallo a ragar ƙungiyar ta Manchester City ita ma. Amma ina, alhajin Allah, City ta ƙiyarda har ɗan wasa Granit Xhaka ya bugi turki a wannan wato mintuna 45 na biyu farko farkon su. Amma duk da haka a kan ƙungiyar ta Sunderland bai kai ga gaci ba, inda a ƙarshe ba su zura ƙwallo ba, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta ƙara ƙwallo a wannan raga nasu, ya zama da cewar ɗan wasa Rayan Cherki ya ƙwace wannan wasa gabaki ɗaya. Babana, kamar da na ga maka, cikin kwanciyar hankali suka makure wuyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, suka ba su ruwa tare da ba su kashi domin ganin cewar sun kwashi waɗannan maki uku. Kai, tsabaragen kwanciyar hankali. Ka kalli ƙwallon da Phil Foden ya dasa da ka a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester Sunderland afwan. Ka kalli wannan ƙwallon, Rayan Cherki sai dai ɗauki ƙwallon yayi wasu tafiye-tafiyensa, ya je dawo da ita. Mutanen mu suka ci rabona, ya ɗan cafo masa ita ke da sata da ka. Haba malam. Babana, wannan ƙwallon tacu asalin kwalba kenan. Talabijin ina ga maka shi ɗin ma a ƙasar Brazil a bakin titi. Ko da ke ɗan wasa Rayan Cherki ɗan ƙasar Faransa ne kuma ɗan birnin Lyon ne. Don haka daga birnin Lyon ya ɗauko a bakin titi, ya ɗauko wannan wato nagarta da ya zo da shi wannan filin wasan, ya kuma ba da wannan tallafin zira ƙwallon. Foden ko yake a hafu mu ba a bamu cikin sauƙi haka ba baya balle an bamu ita. Yadda sa ta da ka a raga kawai shikenan, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta saka kanta a mataki mai kyau a wannan kara. Kamar yadda Pep Guardiola faɗa, ya ce shi ba wai damuwarsa irin rawar da ya taka wajen bala'in da ya ta yi ta wani tsalle-tsalle, yanke-yanke, shiga da fita, yana saro irin ƙwallon da ya saro wa Erling Braut Haaland ya dasa da kaba, wato shi Rayan Cherki ya bayyana cewa abin da ya fi burge shi shine rawar da ɗan wasan ya taka wajen yin abubuwa masu sauƙi cikin sauƙi. Ka gane, ba da ƙwallo ta hanyar da ya dace, yanka mutanen ta hanyar da ya dace, yanayin tara gida da yawa City, yanayin damarmaki da ya haɗa, tallafin zira ƙwallo da ya bare ce, duk ababe ne masu sauƙi ɗan wasan ya yi su kuma cikin sauƙi ta hanyar da ya dace. Yace shi abin da ya burge shi kenan da rawar da ɗan wasan ya taka, har ya alakanta shi da Lionel Messi. Ka san fa in kai bala'i, Pep dole in ka ƙura matakin bala'in da ka gamsar da shi zai alakanta ka da Lionel Messi ne. To yana alakanta ka da Lionel Messi shikenan ka kulle ƙofa a cikin lissafin mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Yace tabbas a lissafin Lionel Messi a kudu shine kada ka tafka kuskure a abin da ya kamata a ce kashi cikin sauƙi, kuma abin da dan wasa Rayan Cherki wa Manchester City kenan a cewar mai horaswa Pep Guardiola. Shi yasa yanzu haka idan ka dubi teburin gasar ajin Premier, zaka gansu tazaran maki 2 ne kacal tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din, la'akari da wannan rawa da wannan dan wasa taka, ko shakka babu. Pep ya bayyana cewa ya ji daɗi tare da gamsuwa da rawar da ɗan wasa Savinho shi ma taka a mintuna 15 zuwa 20 da ya murza a cewar mai horaswa Pep Guardiola. Pep ya ce dole ne ya ba da ƙarin mintunan taka wasa wa ɗan wasa Savinho na ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kasan a farko fa mun yi tsammanin City za su sha wuya wannan wasan, la'akari da irin gwagwarmaya suke daga lokaci zuwa lokaci, amma sun ba mara kunya. Kwarai kwa tun daga ƙwallon da Ruben Dias ya zira shi kenan hankalin sai kwanta. Wallahi na ga maka, suka samu nutsuwa, hankalin sai kwanta, shikenan sai magana ake kawai ta kasa sakamako a cikin sassanin wannan ƙungiya lajin Allah. Yanzu dai a wannan mutum sai dai mu taya City murna sakamakon wannan nasara muhimmi da suka samu, inda yanzu suka ɗinke tazara tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, tare da tabbatar da cewa abin da suke dako kawai yanzu shine makon ma da za su riga Arsenal din murza wasa su ɗare teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, su saka su a matakin matsin lamba. Allah alajin Allah, mu gama da sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wannan ƙaramin nasara ne. Mu dubi kunnen doki 3-3 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta yi da menene sunan su, wato Leeds United a filin wasa na Elland Road. Bari mu je wannan ɓangare mu ji menene ake ciki kam. Yanzu ba maganan wasan ba tukuna, ba maganan karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da Leeds United din ba tukuna mutumina. Ka san me? Dan wasa Muhammad Salah bayan karkare karawar Leeds United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya fara buɗo ƙofar rikici a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool na ga maka. Salah ya bayani yawa, wanda kuma gaskiya a cikin bayanan nasa akwai inda zaka yi da shi. Magana ta domin Allah. Salah ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci tabbas shi ɗan wasa ne wanda yake ganin cewa gaskiya.
Gaskiya ba a kyauta masa ba, kuma shi ɗan ƙwallo ne da ake jifawa a matakin shine matsalar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, inda ya sanya alamomin tambaya kan makomarsa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din. Dan wasan ya bayyana haka ne ƙwarai da gaske bayan karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United, inda ya bayyana cewa ma'amala mai kyau tsakaninsu da mai horaswa Arne Slot ma yanzu haka babu ita, ma'amalarsu ta riga da ta rushe, kamar da ɗan wasan ya bayyana. Yace yana ganin akwai waɗanda a daidai wannan lokaci suke sanya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, kamar yadda ɗan wasan ya bayyana. Salah ba a nan bayanin sai kare ba. Ya bayyana cewa wannan shine karo na uku da ake saka shi a benci, wanda hakan ya kasance karo na farko a tarihinsa na murza leda da ake saka shi a benci wasanni uku a jere, kamar yadda ɗan wasan ya bayyana. Ya bayyana cewa ko kaɗan bai ji daɗi ba dangane da yadda abubuwa suke tafiya, in har zai faɗi gaskiya kan al'amarin sa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa ya yi ababe da dama wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a matsayin ta na ƙungiya a shekarun da shafi yana murza mata leda, musamman kakan wasan da ta gabata. Kuma yanzu an saka shi a benci game da ɗan wasan ya bayyana, shine abin da ya gagara fahimta, kuma shine abin da bai sani ba a cewar ɗan wasa Muhammad Salah. Ya bayyana cewa kakan da ta gabata, bayan karkare ta gabaki ɗaya, lokacin da aka cefano sabbin 'yan wasa, an yi masa alƙawarura da dama, an masa alƙawari da dama a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, inda ɗan wasan ya bayyana cewa amma kuma yanzu gashi yana zaune akan benci wasanni uku a jere bayan waɗannan alƙawari da aka masa daban-daban a cikin sassanin wannan ƙungiya, kamar da ya bayyana, inda ya bayyana cewa yanzu ƙungiyar ta Liverpool ita ce wacce ba ta wani yunkuri na ganin cewa ta cika masa alƙawari, kamar ɗan wasa Muhammad Salah ya bayyana a daidai wannan lokaci. Salah ya bayyana cewa ya kira mahaifiyarsa ya ce mata ta dangana domin kallon karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da Brighton mako mai zuwa, wanda shine wasansa na ƙarshe da zai murza kafin dangana gasar cin kofin nahiyar Afirka tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Masar. Salah bayyana cewa tun kafin karawansa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United a daren Juma'a, ya riga ya sani cewa ba zai fara wannan kara ba. Don haka ya tafi gida da wannan takaicin a cikin ransa. Haka ya je dawo, kuma tabbas ya bayyana cewa ko da ba zai murzali da akara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton ba, zai je domin ganin cewa ya ji daɗin wannan kara kuma ya kalli wasan ya ji daɗi, tare da yin ban kwana da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kafin ya dangana domin murzali da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Masar a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Yake ko kaɗan matakin da ya tsinci kansa a halin yanzu a cikin sassanin Liverpool ba abu ne da yake daidai amince da shi ba ko na minti guda. Ya bayyana cewa shi bai san dalili ba, amma baya jin daɗin yanayin da abubuwa suke tafiya. Salah ya bayyana cewa ƙofar sa a buɗe take domin ganin cewa an shawo kan waɗannan matsaloli gabaki ɗaya a cikin sassanin wannan ƙungiya, amma a wannan matakin baya jin daɗin matakin da yake sakamakon irin yanayin da abubuwa suke tafiya a cikin sassanin wannan ƙungiya, ko shakka babu. Ka san me? Na yarda da bayanin Salah da yi na cewar ana ganin shine matsalar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Tsakani da Allah yanzu mu dubi wannan ba'asin, an ajiye Salah ɗin, mun ji an ajiye shi wasa uku a jere. Mu dubi wasannin guda uku, nasara ɗaya ba kawai suka yi, nasara ɗaya kawai suka yi. Wasan da suka buga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland, a lokacin da ake buƙatar ƙwallo, aƙalla ka nuna wa Salah girman sa, ka ce masa kai babban ɗan ƙwallo ne, ka cece mu daga lokaci zuwa lokaci, ka zira mana ƙwallaye. Na san Isa Muhammad zai ce na da kalamansa, to na da kalamanka. Yawwa, ni na da kan kalamanka, a ba wa Salah ƙwarin gwiwa shi ma ai namu ne. To shine bayani abin da ya kamata ya ce masa, kai ne mutumin, ka shiga ka zira mana ƙwallo mu samu nasara a waɗannan wasan, amma ya ƙi ya saka shi. To shine ya ƙi ya saka shi a cikin waɗannan wasanni ma gabaki ɗaya domin ganin cewa an gwada an ga shin yaya ne abin zai kasance. Aƙalla ya buga ko wasu 'yan mintuna ne mana, aƙalla ya buga ko wasu 'yan mintuna ne a ga abin zai kasance. Mun yi bayani, mun ce salo ya sauya, yanayin yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool take taka wasa ya sauya, fasalin ƙungiyar gabaki ɗaya sauya saboda ana ajiye Salah abinci, kuma abin da yake ka ƙungiyar ƙwallaye ne a raga. Yanzu babu ƙwallaye a raga, baya tallafa wajen tare gida. Duk mun yarda da wannan ba'asin, amma kuma da ya fita a tawagar wani sauƙi aka samu bayan karawa da West Ham United? Billahi lazi duk yanda aka saba gwagwarmayan haka akai, haka akai. Ni da wani muke magana yake ce ina ga Bahar Lafiyi ne yake cewa wai daga rashin nasara an da kullun doki, ƙwallo nawa ake ciko? Tsakani da Allah, ƙwallo nawa ake ciko a wasannin? Sun ma fa sun taba zani. To nan laifin Salah ne, Salah ne bai tare gida da kyau ba. Karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United ɗin nan, Ibrahima Konate ya ba da bugun da kai sai mai tsaron gida shi kadai. An saro ƙwallo iska an zira a ragar Liverpool, bugun kusurwa an zira musu, kuma su ne ƙwallayen da ake cin Liverpool ɗin nan tintintintini. To Salah ne zai tare muku? Tsakani da Allah, Salah ne zai tare muku? A maganin gaskiya ba ku ce wani mai nagarta ba, laifin ku ne, tawagar ku ta rikice, babu daidaito a cikin tawaga gabaki ɗaya, mai horaswa ya ruɗe bai san me zai ba, hasali ba ga abokan kara yake ku zo da dabaran wasa kaza, salon wasa kaza, za ku doke mu.
Sai a ce kuma laifin Salah ne, sai a girka Salah a benci. Dan ƙwallon da a tarihin Liverpool shine yake mataki na uku a jadawalin 'yan ƙwallon da suka fi zura ƙwallo a cikin sassan wannan ƙungiya. Ba laifinsa ba ne. Kuma mun yadda cewar wasanni 22 da suka gabata, Salah ƙwallo shida ya zira ga baki ɗaya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tun da ya sabunta contract a cikin sassanin wannan ƙungiya. Nake to kaji, mun yadda lissafin duk ba kyau, amma idan ka kalli yanayin da ƙwallon take buguwa, zaka sani ba laifin Salah ba ne shi kaɗai. Ba laifin Alexander Isak Meki ya buga ɗaya daga cikin wasanni, ya buga kara da West Ham United, ya fara kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland. To a nan ne Hugo Ekitike fa ya shigo ya zira ƙwallo guda biyu. To shi Salah menene laifinsa da ba za a saka shi ba? Saboda suna da takun saka da mai horaswa, shi kenan ba zai buga ba? Abadala, ai dole Salah ya fusata. Kuma babban ba fa yaro ba ne, babban ɗan ƙwallon ne shi wanda kamar shekara 10 yana taka rawa Liverpool. Shekara 10. Kai ka zo kawai shekara idan ka ci gasar ajin Premier kana ganin cewa kai ka fi kowa, kawai ba za ka yi sulhu da kowa ba, sai dai kai abin da ka ci kawai shi za yi. Ya ka ci. Wato za mu tafi barwa ƙungiyar ka. Shine kawai abin da zan ga maka. Mai horosu Arne Slot ɗin shi da kansa ya bayyana cewa ba za su ɗora laifinsu akan kowa ba a wannan karar da suka yi Leeds United, sai a kansa gabaki ɗaya, kamar yadda mai horosu ya bayyana. Yace ba wannan ba ne karo na farko da ake zira musu ƙwallo a wasanni, ba wannan ba ne na karo na farko da aka zira musu ƙwallo a mintin ƙarshe na wasanni. Yace ba wannan ba ne karo na farko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin ta yi asarar maki, kuma ba wannan shine karo na farko da aka zira musu ƙwallo daga bugun tazara ko bugun kusura ba. Nace to da ka shigo da Salah cikin lissafin, sai ka ce mana ba wannan ba ne karo na farko da kuka gagara ɗaukan maki uku da kuka ajiye Salah a benci fakat. Da sai mu ce to shikenan, mun yadda ka faɗi gaskiya yanzu. Ka faɗi gaskiya. Wanda ya nuna ƙarar a fili cewa ba Salah ba ne matsalar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Kai ni ba akan Salah zan iya ɗaukar jakata in tafi ƙasar Ingila. Kuma doshe zan bi. Ba ma sai na shiga jirgi ba, kawai zan nemi doshe ne in dangana hankali a kwance. Wallahi na ga maka, saboda ana rena masa wayo. Tsakani da Allah, da a ce wani ɗan ƙwallo ne wanda bai taka wata muhimmiyar rawa na shekaru 10 a cikin sassan wanda ba zan buga hankali na ba. Amma a ce Salah dan namu ne kawai shi sai a rena shi? Abadalla. Dan namu ne kawai shi sai a rena shi, gaskiya ba a kyauta mana ba. Mu za mu ga muku ko ba a kyauta mana ba kai tsaye, kuma ƴan Liverpool ma yanzu idan mun gansu su gudu kawai, shine abin da za mu ga musu. To shine su gudu, kana buƙatar ƙwallo, kana buƙatar ƙwallo ba za ka saka, kuma duk matsalolin fa suna nan har yanzu. Tsakani da ka kalli tsaron baya sannan, kalli tsakiyar filin sannan. Leeds United kuna ci mu ci tare da su, kuna zira sai da suka yi musu bi da nema ba. Ekitike ya taɓa zare sau biyu, aka warware lissafin, suka ƙara 3-2. Kuma dan wasan menene Tanaka ya zo ƙara musu da uku, ya zama da cewa an tashi 3-3. Liverpool dai hayaniya ne kawai da Allah da Annabi ba. Wato hayaniya ce kawai da Allah da Annabi. Shi kansa Dominic Szoboszlai ya ce a lokacin da aka bi da nema sun yi tunanin cewar wasan ma ta riga da ta ƙare gaba ki ɗaya. Sai suka sake cikin su, ashe ba su san Konate yana nan ba. Wato Konate yana nan, na ga maka yana nan yana jira. Ga wanda za a jefa, ga wanda za a ji, amma ba za a ji shi, za a ce Salah ne matsalar. To shikenan, za mu tafi bano ƙungiyar ku sai mu ga za ku kasance. Kuma dole a ci gaba da biyan wannan fan 400,000 ko ana so ku ba su. Albashi yana shiga asusu. Duk wanda yake da ja ya ja, in ya ja ma zai saki. Mu mun ga muku gaskiya cikin kwanciyar hankali. Kai mu rabu da lamarin Liverpool kafin su fasata ni. Mu dangana karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da AFC Bournemouth kafin kuma mu nausa gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya kawai. To wai ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kan daga taka rawa da mutum 10 karawa da Arsenal shikenan sun manta yadda ake zira ƙwallo, sun manta yadda ake samun nasarori a wasanni. Wasanni uku kenan yanzu a jere rabon ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da samun nasara a wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To shine dai yanzu tazarar maki 8 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, nan ma sun yi rashin nasara ne. Tazarar maki 6 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, tazarar maki 5 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dama gaskiya an fara tankaɗi ne ana rerewa, ana bambancewa tsakanin aya da tsakuwa yanzu a teburin. Teburin ta fara ɗaukar City, wanda suke takarwa sun fara yin sama, suna raba kansu da wasu ƙananan yara da suke ƙasan teburi. Maganar gaskiya kenan ba. Yau maganar gaskiya kenan, saboda wannan ma gagarumar asara ce mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da togar 'yan wasansa, wanda sun tunkari AFC Bournemouth da take gwagwarmaya bayan Arsenal ta barar da maki, an doke ta a wasan da suka fafata, su kuma sun gagara ɗaukar maki uku. Yasa nake maka me asara ce gagaruma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea a wannan kara da suka yi. Wannan kara da suka tashi babu ƙwallo a raga ya tabbatar da cewa akwai matsalar lamba 9 a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, saboda idan ka dubi wannan wasan zaka ga Chelsea sun riƙe ƙwallo, sun haɗa damammaki, sun sanya matsin lamba kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth daga lokaci zuwa lokaci, amma kuma sun rasa mutum guda ɗaya wanda zai amfani da wannan matsin lamba, riƙe ƙwallo a cikin akwatin gidan 18 domin ganin cewar yayi magana Dan su samu wannan ba'asi a rubuce a matakin wato zara ƙwallo a raga a wannan karan da suka yi ba. Allah ma ya taimake su ne, akwai wani dama da Evanilson ya samu bayan Semenyo ya buga ƙwallo, mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya ture ne ko Evanilson ya kwantar da hankalinsa ya buga ƙwallo a zare, ya ɗirka ta a bakin layi. Daga shi sai daga buhu sai tukunya, wallahi Evanilson ya ɗirka ƙwallon na sama. Da sai dai a wani labari yanzu, wallahi na ga maka, da sai dai a wani labari, billahi lazi. Dan in ka dubi 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, Liam Delap wasanni 14 ya murza a gasar ajin Premier, ƙwallo ɗaya ta kake da shi a daidai wannan lokaci a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kuma yanzu haka ga rauni shi ɗin ma da ya samu, wanda Maresca zai rasa ɗan ƙwallon su guda ɗaya wanda a kodayaushe duk da baya zira ƙwallo yana da aniyar sa kuzari, yana da aniyar sa jiki domin ganin cewa yayi wani abu a cikin sassanin wannan ƙungiya. To shi ɗin ma zai tafi, wanda wannan kai tsaye ya gwada maka cewa akwai wato na ƙasa da ake fuskanta na lamba 9 a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ga shi dai yanzu shi ɗin ma ɗan wasa Liam Delap a dukkan gasanni ƙwallo biyu ke da shi a wasanni 17. Yake to Allah sauke. Ko Benjamin Sesko a cikin sansanin Manchester United da ya zara ƙwallo uku. Kai kana da biyu wanda ka murza har da su gasar cin kofin Club World Cup, ka je ka gama hauragiyar ka kada, amma ina babu lissafi ina ga maka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Shi yasa a wancan lokacin muke gaya musu ku ajiye Jackson, ku ajiye Jackson. Chelsea ta ce wa Jackson ya tafi, ba ta buƙatar su. Jackson ke ni ma zan tafi, ba na buƙatar ku. Gashi yanzu karar a fili Joao Pedro ta nuna cewa shi ba lamba 9 ba ne, dan wasa ma Giu sai a hankali. Gashi ma wane ne ɗayan ne ma ne kuma sun wani sabon lamba 9 ko Joao Pedro ne dama shi ne Joao Pedro ne shi da Liam Delap ko. To Allah ya sauke, eh Allah ya sauke. Ka san Cole Palmer shi an bayyana cewa yanzu yake ƙoƙarin karkare murmurewar sa gabaki ɗaya domin ganin cewa ya dawo ci gaba da tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a matakin 100%. Amma kuma bayan nan, bayan Cole Palmer sai me? Sai Estevao shi ma kamar an masa rasuwa. Ka san wani ƙwallo su Garnacho sun samu damar, Garnacho ya samu wani ƙwallo da ya kamata a ce ya dasa ta da ka da kyau, yaje yana bin ƙwallo mai tsaron haka na turewa. Wannan wasan na Chelsea ma kana kallon sa bacci zaka yi. Nace gwanda ma da ban mai da hankali na 100% akan wasan ba. Da gaske City ne ta mai da hankali ina kallo, suna taka wasa na jin daɗi. Malam, wasan City nan zaka ji ko kana jin sanyi a ranka kana kallon irin ƙwallon da suke buga. Amma Chelsea ana ƙwallo kaman wani a jar ƙasa saboda Allah. Damammaki ba za ku yi amfani da su ba, ko da yake yanzu an gaji, riga ta jike. Dama an ce daga watan Disamba ya zo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ƙarƙashin jagorancin Maresca, ina daga nan ake ɗauke wuta. Ai ana ɗauke wuta ko shikenan, ruwan sama zai zo sai transformer ta yi bindiga. Daga nan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea sun yi bindiga kenan, sai kuma haƙuri da lallaɓa da addu'o'i da sallah da salati kafin a shawo kan lamura. Dan shi kansa mai horaswa Enzo Maresca ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za ta yi ƙoƙari a ranar Talata mai zuwa da zara ƙwallo a raga a gasar cin kofin zakaru kenan yake, amma abu ne mai mahimmanci 100% ƙungiyar sa ya zama na cewa ta tabbatar da cewa ba a zira mata ƙwallo a raga ba kamar da ce a wannan wasa da suka fafata da ina da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Chelsea abin tausayi ne su gaskiya yanzu, abin da wasa uku a jere ba ku samu nasara ba, tsakani da Allah dai, haba da Allah. Kun doke Barcelona shikenan sai aka ɗauke wuta. Kun je Leeds United an jika muku aiki. AFC Bournemouth kun gagare musu komai. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta me wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kun tashi 1-1 da su. Wannan ana iya cewa wasan ya kyau saboda kun kwaci maki ne a matakin da ba a tsammanin cewa za ku iya ɗaukar maki. Amma yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea tana buƙatar tallafi yanzu yanzu daga UNICEF ko shakka babu. Da su da Liverpool ba kullu habi musiba ne gaskiya. Amma bari mu duba al'amura a birnin Barcelona kafin mu karkare su a birnin Madrid a gasar La Liga, sai kuma mu dubi ababen da suke fito a cikin sassanin Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta samu nasarar doki abokiyar karawanta na Real Betis a wasan da suka murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da ci 3-5 a wannan wasan da suka murza. A wani mataki kana iya cewar Barcelona ta murƙushe wuyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis, ta mata dukan wani kama dukan sakwara da wankan jigo gaba ɗaya, tunda a hutun rabin lokaci tsabaragen ba ta kashi da aka yi a wasan Barcelona ma ta shiga gaba har da ci 4-1 a wannan wasa da suka fafata. Na minti ɗaya ba mu samu lokaci mun sha iska ba wannan mintuna 45 da farko ƙwallo aka buga, ina ga maka sun surutunta. Amma dai a ƙarshe Barcelona ta tsira da maki 3 a wannan kara ƙwarai da gaske, inda ya zama na cewar karo na farko kenan tun shekara ta 2008 da aka doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis a gidanta da sama da ƙwallaye biyar, ko in ce da ƙwallaye biyar a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kasan su suka fara tsokalo zaki yana baccinsa. Zaki yana bacci suka tashi suka je suka taɓa zare. Antony ya zura ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kwarai ku da gaske, wanda Barcelona yanzu a wasanni 59 da Flick ya samu nasara a dukkan gasanni. Ta samu ta farfaɗo bayan zira mata ƙwallo a wasanni 15, ta kuma samu nasara kamar alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar.
A ga wannan Ferran Torres ɗin ana raina shi, yaron maye ne fa, yaron maye ne fa. Ƙwallo uku ya zira a raga na ga maka a wannan kara. Ya zira ƙwallo 11 kenan yanzu haka a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kaga wannan Roony Bardghji ɗin nan ba da su yi maganar sa, Roony Bardghji da ake ce masa Badagi a gasar cin kofin La Liga. Wannan yaron fa shege ne fa, ina gama. In gama gaskiya, wannan yaro shege ne. Billahi lazi, ga Pedri ya riƙe tsakiyar fili, ina ga maka yana ci gaba da shuka tsayawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a irin waɗannan wasannin da suke fafata. Kuma gashi sun samu sun hutar da Lewandowski da shi da Rafinha duka a cikin wannan kara. Ga Yamal ya murza ta a gurbin lamba 10, ina gama kai. Babana yana buga ta a goman nan, goman ga goman a bayansa, kuma ga goman a cikin filin wasa. Alhajin Allah, iyawa ta haɗu da iyawa, nagarta ta haɗu da nagarta, lissafi ya haɗu da lissafi. Al'amura sun yi kyau a cikin sansanin Barcelona ƙwarai da gaske bayan matashin ɗan wasan ya buga ta a goma. Shi karan kansa Hansi Flick ya tabbatar da cewa ɗan wasan ya inganta al'amura a cikin sansanin Barcelona tun bayan dawowarsa daga rauni. Ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, a cewar Flick ɗin, mintuna 45 na farko sun taka rawar gani kamar da mai horo sun yi bayyana, amma sai dai a mintuna 45 na biyu gajiya shine abin da ya kawo musu nakasu a cikin wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunan su, wato Real Betis. Ya bayyana cewa sun buga ƙwallo da yawa a kwanakin baya bayan nan, akwai gajiya, shine abin da yasa suka kwanta suka bacci har ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis ta kusa warware waɗannan ƙwallaye, a cewar mai horaswa Hansi Flick. Gaskiya dai 45 na ma 45 na biyun nan ma dai don kun yi asarar damammaki ne mutum da kun ƙarasa binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis ne shikenan. Dan bayan bugun da kai sai mai tsaron gida da Lamine Yamal zira, wanda wannan bugun da kai sai mai tsaron gidan, kai Barcelona, kai Barcelona, kai Barcelona, ƙwallo ta bugi jikin kafar mutum ta tashi ta taɓa hannunsa, ina ya zama bugun da kai sai mai tsaron gida? Tsakani da Allah, haba alƙalin wasa, wannan ba bugun da kai sai mai tsaron gida ba ne ba a tsari na gaskiya, saboda an riga an sauya tsare-tsaren. In dai har ƙwallo ta taɓa jikinka ta wani wuri kafin ta taɓa hannunka, babu bugun da kai sai mai tsaron gida, kuma babu laifi a wannan wurin. Babu, saboda baka samu isasshen lokaci da zaka cire hannunka daga wajen da hannun yake bayan ƙwallon ta taɓa jikinka ba. Kuma ko da ka yi motsi da hannunka, baka san ina ƙwallon za ta yi ba tunda ta taɓa wani wuri ne a jikinka. Amma alƙalin wasa, abin da ya bani mamaki shine ya je ya dubi na'urar VR ya kuma zo ya ba da wannan ƙwallon a bugun da kai sai mai tsaron gida. Kuma abin mamakin ma, ɗan wasan Barcelona ba wanda ya ƙorafi ba, ba ƙorafi ba komai in ga maka. Aka kira shi kawai je bincika zai ba da bugun da kai sai mai tsaron gida. Su kansu Real Betis abin yayi matuƙar ba su mamaki. To alƙalan wasan mu na zamanin yanzu kenan, wallahi haka suke, ya aka iya gobe shi zai hana kuma shi wannan alƙalin wasan a irin wannan abin kuma yake ba da bugun da kai sai mai tsaron gida, bai ci ai ta taɓa jikinsa, kuma dama haka tsarin yake wallahi. To su dai in sun yi bacci sun tashi kawai su cuci wanda suka ga dama, wanda suka ga daman ba shi ci riba su bar shi ci riba. Kuma Barcelona kar ka sha mamakin gobe su ma a yi musu irin haka. Wallahi kullun hatsari ne da ita ai tunan da kuma sauƙi, cikin sauƙi zaka sha mamakin abin da zai je su. Yamal, mai horaswa Hansi Flick ya jinjina wa Lamine Yamal ƙwarai da gaske, dan wasan da ya buga wannan bugun da kasai mai tsaron gida, inda ya bayyana cewa dan wasa ne shi wanda sun tattauna kafin wannan kara. Ya tambaye shi, yani mutumina zaka iya buga 10 kuwa? Ya ce masa zai iya. Yace to shikenan, zaka raka ta a wannan wurin mu ga abin zai kasance. Yace ba wai rawar ganin da ya taka wajen tallafawa Barcelona da zira ƙwallo a raga ba kawai, ya ce ya tallafa wajen tare gida, a cewar mai horaswa. Yace dan wasan yanzu zai kasance dan wasa wanda zai ba su ƙarin 'yan wasa da suke buga gurbin lamba 10 a cikin sassanin wannan ƙungiya, kamar yadda mai horaswa Hansi Flick din ya bayyana na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kai, wannan ronin ma fa da ya buga gurbin Yamal din fa maye ne fa. Kai, kaga wani ƙwallo da Pedri ya bashi dan da kafarsa da dama fa ya zuga ta dan bala'i, nace kai yaro ya ne Yamal yake buga gurbin ka, dole sai ka dage gaskiya, sai ka dage ka saka mai horaswa ya dinga tunani uku huɗu in ya zo fidda tawagar 'yan wasa da za su taka wasa daga mintin farko. Shine bayanin Flick. Ya bayyana cewa Barcelona ta mamaye wannan kara, kuma shine abin da yake so ƙwarai da gaske, inda ya bayyana jin daɗin sa karar a fili dangane da rawar da ƙungiyar sa ta taka da kuma jerin 'yan wasan sa gabaki ɗaya. Yace rana ce wacce ta kasance rana mai kyau ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wannan nasarar da suka yi da ci 3-5 karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis, a cewar mai horaswa Hansi Flick din na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Wasa da ya kyau, maki 3, tazaran maki 4 yanzu haka tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da Real Madrid a saman teburin gasar cin kofin mai La Liga ta ƙasar Spaniya. Ka san yanzu akwai bayanai da suke ƙara fitowa a cikin sansanin Barcelona waɗanda suke tabbatar da cewa an samu ƙarin mutane 300. Barcelona ta kama mutane 300 yanzu haka waɗanda suka yi ƙoƙarin sayar da tikitinsu wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt da ƙasar Jamus.
Sun gargaɗi waɗannan magoya baya gabaki ɗayansu tare da yanke wannan tikiti nasu domin ganin cewar sun tabbatar musu da cewar in har suka ƙara yin haka, to fa tabbas kai tsaye, yawa kai tsaye za a ƙwace ainihin lasisin da suke da shi na zama mambobi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a hukumance, magoya ba a hukumance, kuma ya zama da cewa an kore su gabaki ɗaya a ciro waɗannan rahotanni da suka fito. Na ce gaskiya kai kamata, saboda abin yana ƙoƙarin zama iskanci. Karo na biyu kenan fa, shekaru nawa a jere, haba. Sun ma rena muku wayo. Ku zara adda ku bi wani da gudu kawai, ba ruwanku kawai kawai duk wanda ya ci ba haka ba. Wallahi duk wanda ya ci kawai a san yadda za a yi. Kai ku dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid daga dai gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad shine lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta karɓi bakuncin menene sunansu Celta Vigo a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Madrid ta da filin wasa na Santiago Bernabeu karo na farko cikin kwanaki 27 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Gaskiya sun yi ƙoƙari. Allah sun sha wuya. A sun ji jiki, gaskiya sun ji jiki 100%, kwanaki 27 zuwa 28 kawai wata ɗaya. Wato wata ɗaya kan ka ce baka buga ƙwallo a gida ba, ko kai ne kai wata ɗaya baka ji gida ba, ai ka sha wuya. Tsakani da Allah dai. Wallahi sun sha wuya. A waɗannan wasannin nasara ɗaya kacal suka samu a cikin wasanni guda huɗu da suka murza a wajen gida a dukkan gasanni, wasanni shida, nasarori guda biyu. Gaskiya Madrid fa sai a hankali, gaskiya sai a hankali, sun ji jiki, amma dai yanzu kam sun dawo gida. Wanda ina tsammanin wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo ya kasance wani biki da za su yi na dawowa gida bayan dogon lokaci da suka ɗauka ba tare da sun murzale da a filin wasan su da Santiago Bernabeu da aka kashe maƙudan kuɗaɗe domin ganin cewa an zamanantar da shi ba. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci ƙungiya ce wanda yanzu haka tazarar maki 4 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Bayan ka sani Barcelona ta kwashi maki 3 a karawan da suka yi da abokin karawansu a gasar cin kofin La Liga, wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis a daidai wannan lokaci. Real Madrid ƙungiya ce wacce a wannan kakan wasa ta taka rawar gani 100% a gida. Wasanni shida, nasarori shida, ta zura ƙwallaye 14 a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban da ta tunkara a waɗannan wasanni shida kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma gashi ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Celta Vigo ba a bar ta a baya fa. Tana da ɗan takaitaccen tarihin da mai kyau ita ba a wajen gida a wannan kakan wasan, tunda ta kwashi maki 11 ya zuwa yanzu kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma fa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid yanzu haka wasanni 11 da suka gabata a gasar cin kofin La Liga da Celta Vigo, Real Madrid ta yi nasara a cikin su gabaki ɗaya. Don haka a wannan karan ba za su yi tsammanin wani abu ƙasa da nasara ba, musamman idan kai la'akari da cewar Madrid wasan ta na gaba da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ne a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Don haka za su yi ƙoƙari wannan wasan kare zama da cewar an samu matsala, su ɗauki ƙwarin gwiwarsu da kuzarinsu ta hanyar da ya dace su shiga da shi wasa na gaba da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Celta Vigo ma yanzu haka a wannan kakan wasan, mutumina, ka san me, nasarori uku kacal suka samu a wasanni kusan 14 da aka fafata a gasar cin kofin La Liga. To gashi sun ƙware a kunnen doki, ina ga maka, dan sun yi kunnen doki guda bakwai ina ga maka waɗannan wasanni. Wala kunnen doki bakwai, an zira musu ƙwallo kuma ɗaiɗai har guda 19. Rabon da su duke Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu ana maganar shekara ta 2006 ne a watan Nuwamba kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yasa na ce maka kawai Madrid ya kamata su yi bikin dawowa gida ne akan Celta Vigo, su kwashi maki uku cikakku, la'akari da waɗannan bayanai da muke ɗauke da su a daidai lokacin da Madrid take shirin tunkarar wannan wasa a gaban magabanta, a gaban iyaye da kakanni kenan, a gaban walidai ko shakka babu. Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din tabbas an yi masa tambaya dangane da shin wani Madrid za mu yi tsammani a kara wanda za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Celta Vigo. Ya bayyana cewa a yi tsammanin tawagar ƙungiya wacce za ta fito ta taka cikakken rawa, ta nuna iyakar iyawanta a cikin filin wasa, ta kuma zama da cewar sun tare gida da kyau tare da riƙe ƙwallo ta hanyar da dace da kuma ɗauko wato kuzari tare da rawar da suka taka mai kyau a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club su kashe cikin wannan wasa kamar da mai horo sun yi bayyana. Yace yana son su dora ne kawai akai ya zama da cewa an samu tafiya a matakin da ya dace. Ya bayyana cewa lissafin sa kenan a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Madrid din abin da yake so ta kenan, dan sun tattauna akan al'amarin a cewar mai horaswa, saura kawai a shiga filin wasa su kawo shi ne. Dangane da gurbin lamba biyu, mai horaswan ya bayyana cewa suna buƙatar su zauna domin ganin cewa sun yanke hukunci kan shin wane ne zai buga wannan gurbi a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid a wannan wasa. Amma mai horaswan ya bayyana cewa suna da 'yan ƙwallo daban-daban da za su iya saka a wannan gurbi, inda ya jinjina rawar da Federico Valverde ya taka karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus a manyan wasanni a wannan gurbin, inda ya bayyana cewa shi ma yana ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda za su iya buga wannan gurbi. Amma ya ƙara nana da cewa tabbas akwai 'yan ƙwallo daban-daban Waɗanda suna iya buga wannan gurbin, a cewar mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Dangane da maganar raunukan 'yan wasa, Alonso ya bayyana cewa suna aiki tuƙuru babu dare babu rana domin ganin cewa 'yan wasa sun da fagen daga a sansanin wannan ƙungiyar. Ya bayyana cewa a shaurari labari mai kyau nan ba da jima ba a cikin sansanin wannan ƙungiya. Alonso ya jinjina tawagar 'yan wasansa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, musamman Kylian Mbappe, inda bayyana cewa yana ganin alaƙa tsakanin ɗan wasa Kylian Mbappe da Cristiano Ronaldo, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ya bayyana cewa kamar yadda Ronaldo ya kafa tarihi a Madrid, haka shi ma ɗan wasa Kylian Mbappe yana kan hanyarsa na kafa tarihi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Yace yanzu haka ɗan wasan yana kan mataki ne mai kyau ƙwarai da gaske, kuma yana taka rawar gani wa ƙungiyar ta Real Madrid. Ya bayyana cewa shi ma Vinicius Junior yana irin wannan mataki na taka rawa, kuma rashin sa'a shine abin da ya hana shi zira ƙwallo kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta, wato menene sunansa a gasar cin kofin zakarin da nema ni ko da Alonso ya faɗa. Ga sunan ya kwanta mun ko? Ga sunan ya kwanta mun. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba Olympiacos, ƙwarai ko da gaske, a ƙasar Girka, a birnin Athens na ƙasar Girka. Yace rashin sa'a shine abin da yana shi zira ƙwallo a wannan kara da Olympiacos da kuma karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, a cewar mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Gashi yanzu yaro da ya dawo. Dan wasa Juan Garcia, ko in ce Juan Martinez kai. Wannan matashin yaron zaka gan shi ɗan ƙarami, zaka raina shi, amma taka ƙwallo ya iya ta, murza wasa ya iya ta, duk wani ƙwallo, ƙarya da gaskiya, ƙwallon zamanin yaran duk ya iya. Yawwa, shi yasa masu horaswan duk suke son sa. Kasan ba mai fifira shi ya fara saka fa a gaban ɗan wasa Raul Asensio lokacin shekarar sa 16 ne ma gabaki ɗaya. Wallahi tallahi. Gashi yanzu kuma ya dawo, kuma an saka shi a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da za su dangana domin tunkarar wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo. Alonso an bayyana cewa ya gamsu yaron ya shirya yanzu domin ganin cewa ya ba da gudunmawa wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To, Fabrizio Romano dai shi ma ya zo ya hau kan bayanin da muke kana ɗan wasa Vinicius Junior, amma shi ya ƙaryata bayanin cewa Vinicius Junior bai ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na cewar ko Alonso ko shi ba. Ya ce ba haka zancen ki ba. Abin da ya faɗa kawai shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci ɗan wasan ya ga mata cewa baya son ya zama ɗan ƙwallon da ke shi zama abinci ne ko da shi ko kuma a dinga sauya shi. Ya buƙaci ƙarin mintunan taka wasa ne idan har ana so ya sabunta wannan kontragi. Fabrizio Romano ya tabbatar da cewa mu'amala ta inganta a kwanakin baya bayan nan tsakanin Vinicius da ɗan wasa, wato da mai horas da ɗan wasan ƙungiyar Xabi Alonso, a ciro ɗan bayani. Na ce to, yanzu ba mu san ma da za mu yadda ba. Alonso shi Fabrizio ne ko da Athletic ne, oho, amma ba mu san wa kanmu ba, amma Allah tashi mai gaskiya gobe da safe tsakanin su shine kawai abin da za mu ce. Mai horaswa, ko in ce shi kansa Fabrizio Romano, ya tabbatar da cewa David Alaba ɗan wasa ne shi wanda fa tabbas zai bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a ƙarshen kakar wasa ta bana, inda ɗan wasa Antonio Rudiger kuwa nan ba da jima ba ake sa ran cewa za a tattauna sabon kontragin sa a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ka san akwai wani labari da ya fito daga sansanin Manchester United. An bayyana cewa wai kakar da ta gabata Xabi Alonso, ko in ce ɗan wasa Lisandro Martinez, a wani lokaci da tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Manchester United Paul Scholes ya zauna ya soki ɗan wasan a ganawarsa da manema labarai. An bayyana cewa a wannan lokacin sai da aka shirya wata gana ta musamman tsakanin ɗan wasa Lisandro Martinez da shi da Paul Scholes. Allah kaɗai san me suka tattauna. Da ke karfa zai iya naushin in ba shiga tsakaninsa ba yana iya kai naushi ba. Ka san Lisandro ba shi da hankali. Kai, a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da kurma ka 100%. Sai anjima.